Rahotanni daga jihar Imo a tarayyar Najeriya na cewa al'ummar Hausawa na cike da fargaba yanzu haka biyo bayan wani farmakin 'yan bindiga da ake kyautata zaton mayaƙan IPOB ne waɗanda suka filla kawunan wasu 'yan Nijar takwas tare da yin awon gaba da kawunan. Rundunar 'yan sandan jihar ta Imo da ke tabbatar da harin ta ce a ranar Litinin ɗin makon nan ne mayaƙan na IPOB suka kai hari a ƙauyen Orige na garin Owerri da ke ɗauke da galibin Hausawa 'yan Najeriya da Nijar da ke cirani tare da kisan mutanen. Yayin farmakin, gwamman mutane sun jikkata yayin da mayaƙan suka filla kawunan mutum takwas waɗanda dukansu 'yan Nijar ne tare da yin awon gaba da kan, amma sun bar gangar jikin. Jaridar Najeriya ta Daily Trust ta rawaito wani ganau na cewa maharan sun yi tsammanin dukkanin waɗanda ke cikin ginin da suka kai wa farmakin Hausawa ne 'yan arewacin Najeriya, dalilin da ya sanya yin kan mai uwa da wabi a yayin farmakin. Wasu Hausawa da jaridar ta zanta da su a yankin sun bayyana yadda suke rayuwa cikin fargaba saboda kai hare-hare ba ƙaƙƙautawa da IPOB ke musu a garin a kowace rana tare da kashewa ko kuma jikkata mutane. Rundunar 'yan sandan ta jihar Imo ta tabbatar da afkuwar harin, sai dai bata bayar da tabbacin adadin mutanen da aka kashe ba. Haka zalika bata fayyace ko maharan sun tafi da kawunan mutanen da aka kashe ko akasin haka ba. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya. Ubangiji Allah ya yi mana maganin waɗanda ba sa son zaman lafiya a ko'ina suke, amin summa amin. Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari ya kuma zaunar da ƙasashenmu lafiya ya haɗa kawunanmu, amin summa amin.